بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
باب يؤخر الظهر إلى العصر إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس. في ابن عباس رضي الله عنه. حدثنا حسان الواسطي قال حدثنا مفضل بن فاضلة عن عقيل بن شهاب عن أنس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس أخر الظهر إلى وقت العصر ثم يجمع بينهما، وإذا زال
زاغت صلى الظهر.
نعم.
ثم ركب.
نعم. وإذا زاغت صلى الظهر ثم ركب.
Babu kenan yu'akhiru zuhura, abin da aka fi so mutumin da zai ƙasar tsakanin azhar da la'asar, to yu'akhiru zuhura sai jinkirta azhar ila al'asr har sai la'asar lokacin ta ya shigo.
Na'am.
Idan tahala qabla an tazigha, idan ya shirya zai yi tafiya, qabla an tazigha shamsu, kafin rana wato bata kai tsakiya ba, ma'ana bata karya ba.
Na'am.
Fihi Ibn Abbas an Annabi sallallahu alaihi wasallam. To an samu wannan maganar daga Abdullahi dan Abbas, ya ce daga Annabi ya ji ta.
Na'am.
To kaga a nan abin da mallam yake son nuna mana shine maganar nan dai da fiqihai suke ta faɗa. Idan sallah ta kama, misali yanzu sai ka tashi zaka tafi Saudiya.
Na'am.
Sai ka je airport ta Kano. To abin da kawai aka yaddan maka sai kai azahar. Kai azahar.
Na'am.
La'asar fa, to la'asar ita kuma in lokacin ta ya zo ka yi. Amma idan aka ce yau gashi za a yi bodin, rana ta karya ta yi tsaka.
Na'am.
Maganar ta fito? Rana ta wuce tsaka, ma'ana ta kai kamar 12:30 ko 1.
Na'am.
To shi kenan sai kai azahar kai la'asar. Yawwa, amma idan bata karya ba, to ba a son ka ce za ka yi azahar ɗin, cewa mujarradin tafiya da za ka yi. Maganar ta fito?
Na'am.
Yawwa, kaga yanzu ashe maganar ɗazun ta sake dawowa ta ɗaliban Rasha wanda suka yi tambaya cewa baya halatta za ku shiga lakca in kafin ku fito lokacin sallah ya wuce, ku yi ta kafin ku shiga. Wannan baya halitta. Yawwa, baya halitta, baya halitta.
Na'am.
Saboda sallah ko da yake dai an yi cashiya kan abin ɗazun, ba sai an tusa ba.
Na'am. Babu.
To ya ce yana jinkirta ta izar ta hala, idan ya tashi zai tafiya qabla an taziga shamsu, kafin rana ba ta yi tsakiya ba. Kaga kenan yanzu ana son a faɗi cewa idan lokacin yin sallah ya yi, misali ka tashi a zahar ta kai mai 12:30 ko 1 ta yi, to a nan kana da dama ka yi azahar ka yi la'asar. Yawwa, a ɗayan zantuttukan.
Na'am.
Eh, ka yi azahar ka yi la'asar lokaci ɗaya, sannan kuma ka ci gaba da zama a airport kafin a yi boarding. Yawwa.
Na'am.
حدثنا أنجا.
Eh.
حدثنا حسان، حسان يا زنتر دمو الواسطي. قال يا حدثنا المفضل، مفضل يا زنتر دمو ابن فضالة، عن عقيل يا كربو daga عقيل، عن ابن شهاب يا كربو daga ابن شهاب، عن انس بن مالك يا كربو daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. قال ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da min tabbata gare shi ya kasance idhar tahala, idan ya tashi zai yi tafiya, qabla an taziga shamsu, kafin rana bata karkata ba, ma'ana bata wuce 12 ba.
Na'am.
To akhara zuhura, sai jinkirta azhar ila waqtil asr, har sai la'asar ta kai. Thumma yajma'u bainahuma, sannan sai ya hada ya azhar da la'asar. Wa idza zaqat, idan rana ta karkata ta wuce 12, wato kamar 12:30 ko 1.
Na'am.
Sallar zuhur wal asr, sallar zuhura sai sallaci azhar, summa rakiba, sannan sai hawaye ta tafiya.
Na'am.
Kaga la'asar ba a yi ta ba.
Na'am.
To wa'annan bayanai duka in ka bi littattafai na faƙihai, sai ka ga hadisan nan ne suke ɗaukowa, suke bayanin su dalla-dalla.
Na'am. Na'am. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka kana fahimtar maganar su faƙihan, sai ka ga ashe wato abun haka yake.
Na'am. Na'am.
Amma an ba da haka ba sai ga da wahala karatun ya iya ganuwa. Na'am.
باب صلاة القاعد. حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها.
Anya shine ko ba babin ba izar ta hala?
An gam duk ka haɗe shi.
Ya ba fassara shi malam alƙadir.
To a koma can.
Na'am, an fassara?
An fassara shi ya gama.
A'a. Wanda na fassara, eh?
Ba ja shi ba ne sai.
Yawwa, ba a yawwa, to na yanzu na fahimta, yanzu na fahimta. To yayi kyau, to shikenan, to sai mu wuce gaba ko?
نعم. باب صلاة القاعد. حدثنا قتيبة بن سعيد.
Na'am, shey, a nan ga wajen zaman shey na.
To janaka.
Na'am, bismillah malam.
A ya ce a nasu ba haka yake ba.
Kamar yaya? Abin da za mu yi, ai wannan dai baban dai an gama shi. Babu izar ta hala ba'da ma zagati shams ko sallar zuhur sun marakiba.
Na'am.
Eh, an fassara shi ko?
An fassara shi ba ja ba, an fassara ma.
To. Na'am.
To ai ba a so a samu. Ba a so.
To ai shi ne za a tashi.
Ai shine an fara ja ai na je.
Hadisna Qutayba, to bismillah.
باب صلاة القاعد. حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته وهو شاك، فصلى جالسا، وصلى وراءه قوم قياما، فأشار إليهم أن اجلسوا، فلما انصرف قال: إنما جعل الإمام ليتم به، وإذا ركع فاركعوا، وإذا رفع فارفعوا.
Yawa, babu salatil qa'idi. Wannan babin zai bayani akan sallar wanda zai salla a zaune. Ita sallah abin da ake buƙata wanda zai iya tsayuwa da kafafuwansa ya tsaya ya sallah da kafafuwansa.
Na'am.
Idan kuma ba zai iya ba sai ya hada da sanda, to ya hada da sanda ya dogara da ita, ko kuma ya jingina da garu. Yana tsayan fa. Wa'annan damammakin guda biyu sai an bi su. Idan za ka iya da sanda, ba za ka iya tsaya ba sai da ka haɗa da sanda, to sai ka haɗa da sanda ka yi tsayuwar sallah.
Na'am.
Ko kuma a'a, in ka tashi ka dogara da bango, ka jingina da shi kana karatun sallah. Yawwa, to idan haka ta samu haka ake so.
Na'am.
Idan wajen ruku'i ne, to shi ma haka so ake a yi ruku'in, ko da a dogara da sanda ne, da sanda za a yi ruku'in. To haka nan sajada ita ma so ake a yi ta, mutum ya yi ta da kansa. To in ya taso ya zauna zama na bambance wannan sujadar da wannan sujadar.
Na'am.
Saboda wato su malamai, malam Qadir,
Akan Allah.
karatu da sanin rayuwa shi ke ba su damar fito da wani hukunci.
Na'am.
Yanzu kaga mutumin da kada in faɗa ne a ce
Akramakum Allah.
Wato idan mutum bai samu ya kai wasu shekaru ba, to bai zai san wahalar yin wasu abubuwa ba.
Na'am. Haka ne.
To shi wannan zaman da ake tsakanin wannan sujada da wannan sujadar, sunansa zaman rarrabe wannan sujada da wannan. In ba wannan zaman, to an yi ƙoton kurciya.
Na'am.
To amfaninsa kenan. Amma duk da haka akwai kaifiyar yadda aka fi son a yi shi, kamar yadda Abu Muhammad ya faɗa a cikin risalarsa. To amma idan misalin ya zamanto ba za a iya yin haka ba, shi kenan babu zaman ko ba sallar?
Akwai.
Ba a faɗa haka ba. Eh.
Ƙwarai.
Ba a faɗa haka ba. Yawwa, to karatun ya shiga kenan shi. Yawwa, to wannan kawai saboda fasl ne tsakanin wannan da wannan. To idan mutum ya zamanto daga zaunan ta gagara sallar, to sai daga kwance. To in son samu ne, an fi son a juya ɓangaren dama ana kallon gabas.
Na'am.
In ba haka ba sai a yi ɓangaren hagu. In son samu ne a yi da rigingine, in ya gagara ko da rubta ciki za a yi.
Na'am.
Kaga nan babu zancen goshi ya kai ƙasa ko ruku'i. To in ya kama ma da ƙyaftawa za a yi sallah, sai a yi ta da ƙyaftawa.
Na'am.
To ya za a yi? Jikin bai iyawa. To kuma shi Allah cewa wa abudu rabbaka ta ya fiye ka leƙi. Bauta wa Allah muddin ranka yana jikinka. Shi yasa kamar kwanaki na tunatar da mu cewa ya kamata asibitocinmu masu zaman kansu da asibitoci na gwamnati a ɗauko tsari na wa'azi a wajen. Ba tsari ba ne wanda malamai, wani mutum ya zo ya same ni daga ko ina yake, ya ce maganar yana son ya je da shi da matarsa su dinga yi. To wannan harkar ba wacce malami kawai zai je ya yi ta ba ne, a'a, sai an samu haɗin kai daga ma'aikatan lafiya. Ma'aikatan lafiya da asibitin da za a yi na kwanciya, a yi wayarin lasifika mai raushin magana, ba mai ƙara da yawa ba.
Na'am.
Sannan kuma wa'azin kada ya wuce na minti 5 zuwa 6. Ba wa'azi za a yi da yawa ba. Kawai kai marar lafiya na farko ka san ba Allah ba ya son ka ba ne, ibada kake.
Na'am.
Na biyu, in sallah ta kama, i ƙoƙari ka yi ta ko da tsarki ko ba tsarki. Suturarka tana da tsarki ba ta da tsarki, in lokacin sallah ya ƙi sallah. Ta duk yadda za ka iya, za ka iya tsayawa ba za ka iya ba, za ka iya daga zaune ba za ka iya ba, za ka iya da kwance za ka iya ko ba za ka iya ba. To ala ayyi halin dai kan sallah ta wuce ka.
Na'am.
To ni nake ganin da asibitocinmu private da asibitoci na gwamnati za a samu wannan, da an taimakawa marasa lafiya. Domin da yawa marasa lafiyan da za su rinka tara sallah, wani in ya samu lafiyan ya mamance sallah nawa ce ake bin sa.
Ƙwarai kuwa.
Wani kuma daga wannan kwanciyar ba za a tashi ba, an tafi lahira da bashi.
Ƙwarai kuwa.
Kaga abu bai yi ba. Eh, saboda haka da asibitocinmu za su daure a yi wannan, zai yi ma'ana.
Haka ne.
To wannan ɓangare ɗaya kenan na sallah daga zaune.
Na'am.
Malam zai yi magana ne akan ɓangare na biyu na sallah daga zaune wanda yake liman, kuma wace magana aka yi a kai.
Na'am.
Liman ne bai iya tashi ya yi sallah, ga mamu da lafiyarsu. To ya za a yi?
Na'am.
حدثنا قتيبة، قتيبة ya zantar da mu, Dan Sa'id, an Malik, ya karbo daga Malik, an Hisham ibn Urwa, ya karbo daga Hisham dan Urwa, an abihi, ya karbo daga babansa, an Aisha, ta ya karbo daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda.
آمين.
Annaha qalat, ta ce, salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi, manzon Allah yayi sallah a gidansa, wa huwa shakin, bai da lafiya. Wa salla jalisan, sai sallah daga zaune. Wa salla wara'ahu qaumun qiyaman, sai suka rinka tashi suna bin sa sallah. Fa ashara ilayhim, sai manzo Allah ya musu ishara, an ijlisu, ku zauna. Falamman sarafa, yayin da ya sallame daga sallah, qala, sai ce, inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, kadai an sa liman ne domin ai koyi da shi. Fa idza raka, in ya ruku'i, farka ku yi ruku'i, wa idza rafa'a fara'u, in ya ɗauka ko ku ɗauko.
Na'am.
To wannan hadisi yana da fuska biyu. Fuskar farko, cewa limami mara lafiya ya iya ya yi limanci.
Na'am.
Saboda me? Saboda inda ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, shi liman kawai koyi ake yi da shi, in yi ruku'i ayi, in ya ɗauko da a ɗauko. Sawa'un kana kallonsa ne ko kana jin sa ne, kana jin mai jin sa ne ko kana ganin mai ganin sa ne, to duk wanda za ka iya koyi da liman ta kan wannan.
Na'am.
Magana ta biyu, inda ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, ta nuna cewa wato liman koyi za a yi da shi. Misali, limamin da shi bai iya zama ko bai iya tsayuwa ko bai iya ruku'i, to wannan ba za a ce ai koyi da shi ba. Saboda me? Saboda ai tsayuwa zaman kanta take, ruku'i zaman kansa yake, sajada zaman kanta take. To kuma ga yadda aka shirya tsayuwa, aka shirya zama, aka shirya ruku'i, aka shirya wannan. Sai wasu malamai suke ganin cewa to baya halatta wanda ba zai iya gabatar da wa'annan rukunan yi sallah ba, sai dai ga ƴan uwansa waɗanda ba su da lafiya.
Shikenan kuwa.
Kamar yadda sallah ta farilla yaro wanda bai balaga ba baya halitta ya yi mutane ita, amma ya halitta sallar nafila yaro ya iya yin limanci. To haka nan wasu malamai suka faɗa.
Na'am.
Saboda haka suka ce in dai limami bai da lafiya, to ya yi wa ƴan uwansa marasa lafiya limanci. To na'am.
حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن أنس رضي الله عنه قال: سقط رسول الله صلى الله عليه وسلم من فرس
فجحش.
فهدش أو فهش شقه الأيمن، فدخلنا عليه نعوده، فحضرت الصلاة، فصلى قاعدا، فصلينا قعودا، وقال: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا كبر فكبروا.
Fakabbiru.
فكبروا، وإذا ركع فاركعوا، وإذا رفع فارفعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد. الحديث.
Na'am. حدثنا أبو نعيم، أبو نعيم يا زن تدمو، قال يتي حدثنا ابن عيينة، ابن عيينة يا زن تدمو، عن الزهري، يا كربو daga malam Zuhri, an Anas, ya karbo daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. قال ya ce saqata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama min faras, manzo Allah ya fado daga kan wani doki da ya hau. Fa khudisha, sai ya samu wato jin rauni, ma'ana kamar gurgurcewa haka ko karcewa.
Na'am.
Au fajuhisha, ko kuma ya samu dai rauni. Fajuhisha shaqquhul ayman, sai ɓangaren sa na dama Ya motsu. Fadakhalna alai, sai muka shiga wajensa, na'uduhu, za mu gaida shi. Fa hadaratin salatu, sai sallah ta zo. Fa salla qa'idan, sai sallah daga zaune. Fa sallaina qu'udan, muka yi sallah daga zaune muka bi shi. Wa qala, sai ce inna ma ju'ila al-imam, kadai an sa liman ne, li yutamma bihi, saboda ai koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, idan yayi kabbara ku kabbara. Wa idza raka'a farka'u, in yayi ruku'i ku yi ruku'i. Wa idza rafa'a farfa'u, idan ya dago ku dago. Wa idza qala sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamdu. To wannan kaga magana farko ce wacce tana nuna cewa mutum in dai shi zai limanci, to in ma bai iya tashi sai daga zaune, to a bi shi a haka.
Na'am.
Saboda me? Inna ma ju'ila al-imam li utamma bi, an sa liman ne kawai ramzi ne na wahada, ma'ana tsari ne na ya za a ce da shi, ramzi ne, a ramzi wani kamar tsari ne na haɗa kan musulmi. Yawwa, to shine. Kuma a nan musamman in ta ɗauro a yi hakan. Yawwa.
Na'am.
Akwai inda za ta ɗauro a yi hakan, akwai inda ba za ta ɗauro ba. Misali, sai zamanto ana da shugaba yana da sha'awar shi yayi limancin, to ai kaga sai a bi shi a haka. Eh, shi yana da sha'awar yayi limancin, to sai a bi shi a haka. Yawwa, amma in son samu ne ai sai ya sa wani yayi sallan, shi ya bi shi.
Na'am.
Eh, to amma in yana da sha'awar hakan, shikenan sai ya yi. To wannan daga nan ne su malamai, wannan shine fahimtar malamai da wannan hadisin, wannan ita ce magana ta farko a kai. Amma abin da aka fi so, mara lafiya yau marasa lafiya sallah, mai lafiya yau masu lafiya sallah.
Na'am.
Na'am. A'a, a'a, mala Abbas, ai ba je can ba. Sharaɗin limanci in ba a cika shi ba, ai ba za a yi sallah ba.
Ƙwarai.
Ana magana ne akan rashin lafiya wacce take ba za a iya tashi a yi sallah a yadda aka fi so ba.
Na'am.
Yawwa. Shine.
حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا روح بن عبادة قال أخبرنا حسين عن عبد الله بن بريدة عن عمران بن حسين رضي الله عنه أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم. وأخبرنا إسحاق قال أخبرنا عبد الصمد قال سمعت أبي قال حدثنا الحسين عن ابن بريدة قال حدثني عمران بن حسين وكان منصورا قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صلاة الرجل قائدا فقال إن صلى قائما فهو أفضل، ومن صلى قائدا فله نصف أجر القائم، ومن صلى ناعما فله نصف أجر القائد. الحديث.
حدثنا إسحاق بن منصور، إسحاق بن منصور يا زن تدمو، قال أخبرنا روح بن عبادة، روح بن عبادة يا زن تدمو، أخبرنا حسين عن عبد الله بن بريدة، حسين يا زن تدمو أبن دي سامو دقى عبد الله بن بريدة، عن عمران يا كرو دقى عمران بن حسين، الله قال مسيدة أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم، يا تنبيه من زان الله. وأخبرنا إسحاق، إسحاق يا شيدا منا، قال يتي أخبرنا عبد الصمد، عبد الصمد يا زن تدمو، قال سمعت أبي، ناجي بابانا، قال يا حدثنا الحسين، حسين يا زن تدمو، عن ابن بريدة، يا كرو دقى ابن بريدة، قال يتي حدثني عمران بن حسين، عمران بن حسين يا زن تدني، وكان مبصورا، yana da ciwon basir. Qala sai ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Na tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an salatar rajul qa'idan, akan sallan mutum yana zaune. Faqala, sai ce in salla qa'idan, qa'iman, in mutum yayi sallah daga tsaye, fa huwa afdalu, shi yafi. Wa man salla qa'idan, wanda ya salla daga zaune, falahu nisfu ajril qa'imi, yana da rabin ladar wanda ya daga tsaye. Wa man salla na'iman, wanda ya salla daga kwance, falahu nisfu ajril qa'idi, yana da rabin sallar wanda ya daga zaune.
Na'am.
To kaga abun haka yake tahowa. Gashi yanzu an samu larurori waɗanda suke hana a iya tashi ko a iya yin sallah daga tsayan. Kamar yanzu wannan rashin lafiya ta basir. To ai kaga matsala ce wajen riƙe alwala. To shine.
Na'am.
Amma kuma idan aka yi, to rabin ladar ake da ita. Wanda ya sallah daga zaune yana da rabin ladar wanda ya daga tsaye. Wanda ya daga zaune yana da rabin ladar wanda ya daga tsaye. Wanda ya daga kwance yana da rabin ladar wanda ya daga zaune.
Na'am.
Eh.
باب صلاة القائد بالإيماء. حدثنا أبو معمر حدثنا عبد الوارث قال حدثنا حسين المعلم عن عبد الله بن بريدة أن عمران بن حسين وكان رجلا منصورا مبصورا. وقال أبو معمر مرة عن عمران قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن صلاة الرجل وهو قائد، فقال: من صلى قائما فهو أفضل، ومن صلى قائدا فله نصف أجر القائم، ومن صلى نائما فله نصف أجر القائد. الحديث.
حدثنا أبو معمر، أبو معمر يا زن تدمو، قال حدثنا عبد الوارث، عبد الوارث يا زن تدمو، قال حدثنا حسين المعلم، حسين المعلم يا زن تدمو، أنا عبد الله بن بريدة، يا كربو daga عبد الله بن بريدة، أن عمران بن حسين، شاء عمران بن حسين كان ya kasance rajulan mutum ne mabsuran mai ciwon basir. Wa qala Abu Ma'mar, Abu Ma'mar ya ce marratan wani lokaci an Imrana, ya karbo daga Imran bin Hussein, ya ce sa'altu Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an salatu rajul, akan sallan mutum, wa huwa qa'idun, yana zaune. Fa qala, sai manzo Allah ya ce man salla qa'iman, wanda ya salla daga tsaye, fa huwa afdal, to wannan shi ya fulada. Wa man salla qa'idan, wanda ya salla daga zaune, falahu nisfu ajril qa'imi, yana da rabin ladan wanda ya salla daga tsaye. Wa man salla na'iman, wanda ya salla daga kwance, falahu nisfu ajril qa'idi, yana daga rabin sallar wanda ya salla daga zaune. Na'am.
Babu.
Na'am. Na'iman. To mun dan kauce wanne ko?
A ƙarin bayani ne kan.
Okay, to ƙarin bayani? Aha, sa'altu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh? Ban ji ba.
A'a, ni ana babu ƙarin bayani ne kawai fassarar wannan ma'anan na'iman, yawwa shine.
Oh, na it okay. Eh, to. To. Eh, ban san me Alhaji yake so ba ya.
Kamar dai raƙami yayi akan ma'anan na'iman ɗin. Babu. Ba bai kawo wannan raƙamin.
Aho, to. Don shi Alhaji me yake so ya fahimta? To, shi, aha. Shi abin da wannan hadisin yake magana, yana magana cewa sallah ana yin ta a hali guda uku ne. Halin na huɗu shine ba a zo da shi ba nan, amma na faɗi shi ɗazu. Na farko, mutum ya yi sallah daga tsaye.
Duk abin da ake yayi. Na biyu yayi sallah daga zaune, duk abin da ake yayi. Na uku yayi sallah daga kwance, duk abin da ake yayi. To na huɗu shine na ima'i, yadda gaban ba za su iya ba sai dai kawai a rinka ishara da ido. Yawwa, to wannan shine. Shi wannan yadda za a fassara shi kenan, wato na'iman daga kwance. Wato an baiwa aikin sunan bacci, wato ta halayen kwanciya, sai aka ebo halayen kwanciya, yana bacci yana daga cikin halayen kwanciya, to sai aka ɗauko wannan sai aka ba wannan. To shine. Na'am.
باب إذا لم يطق قائدا صلى على جنب. وقال عطاء: إن لم يقدر أن يتحول إلى القبلة صلى حيث كان وجهه. الحديث.
Babe kenan idza lam yutiq, idan mutum bai samu iko ka'idan ya gabatar da sallah daga zaune ba, sallah ala janbihi, to sai sallah akan tsagen jikinsa. Ina san muka duba mai Ishmawi yayi mana faki akan wannan.
Na'am. Ƙwarai.
Eh, mai Ishmawi ko mai risala ma, mai Lahalari.
Mai Alalari ma.
Wa qala Ata'un, Ata'u ya ce in lam yaqdir, in bai samu iko ba, an ya tahawwala, ya juya, ila alqiblati, ta wajen alqibla, salla haisu kana wajhuhu, duk inda fuskarsa take nan zai yi.
Na'am.
To ai kaga shine tunda aka ce in son samu ne, ina son ɗazun haka na faɗa, ya zama an dubi alƙibla.
Ƙwarai kuwa.
To idan ba za ta yi ba, duk yadda aka yi ko ina aka fuskanta a yi. Kaga sai a koma ga wancan aina ma takunu, ai ko aina ma tuwallu wujuhakum ko fa thamma wajhullah. Kuma lillahi al-mashriq wal maghrib. Yawa. Eh? Eh, su eh, a ai shehi ba su da wani hanzari, saboda su wa'inda nake son a faɗakar da su magana ce kawai wani ya ɗauka rashin lafiyar nan da Allah ya ɗora masa baya son sa ne. To kaga matsalar farko kenan. Matsala ta biyu, mutum ya ɗauka tun da Allah ya ɗora masa rashin lafiya ibada ba lalle ba ce. Matsala ta uku, mutum ya ɗauka tun da bai da lafiya in ya samu lafiya ya rama. To ai kaga wannan duk matsaloli ne.
Ƙwarai.
Sai an samu an yi wa mutum gata, ana faɗakar da shi, sai ya zauna da Allah lafiya, ya san cewa wannan rashin lafiya dai ba wani laifi yayi wa Allah ba, Allah yake ramawa. Yawwa, ba laifi yayi wa Allah ko ba dan Allah baya son sa ba ne, wani nau'i ne ma na soyayyar. Yawwa, wani nau'i ne na soyayyar.
Ƙwarai.
Tunda idan mutum ya zama baya rashin lafiya yana ganin kamar wata ɗaukaka ce, to ba koyarwar annabi ba. Wani mutum wata rana yana da wata ‘yarsa, sai ya kawo ta wajen annabi, annabi ya aura. To sai a cikin bayani da yake wa annabi na ita wannan ‘ya, sai ya ɓata rawarsa da tsalle. Sai ce annabi, ai wannan in aka aure ta an dace da mace. Wallahi mu dai tun da muke da ita annabi ko ciwon kai ba mu taɓa ganin yarinyar nan ta yi ba. Sai annabi ya ce ku fitan man da wannan, ku fitan man da ita, na sani ko Allah fushi yake da ita, shi yasa ba ya dora mata rashin lafiya. To ai kaga so ake a san rashin lafiya wato wani nau'i ne na soyayyar Ubangiji da bawa. Amma da yawa marasa lafiyan da za a ga cewa idan marasa lafiyan da idan ba su da lafiya ɗauka suke yi ana ƙin su ne, ko akwai wani zunubin da suka yi aka ɗora musu ita. To balantana ma a wuce nan a ɗauka wani ne ya ɗora rashin lafiyar. Aha, kaga an shiga rami.
Ƙwarai.
An faɗa rami. To saboda haka wato ita wannan faɗakarwar da nake son su kafar yaɗa kafar abin nan ma'aikatan lafiya ta yi, to in Allah ya sa ta yi wannan, to za a taimaka wa al'ummar musulmi ƙwarai da gaske.
A ce duk wanda zai gina asibiti private sai ya an ga wannan loudspeaker tana yi, tana aiki. A to mu duba mana mu gani, in ka shiga asibitin Mishau, ko kai waye, ko malam wane ne kai, sai ka ji wa'azin Mishau.
Ƙwarai kuwa.
Ai ita hikima haka ake santa. Manzo Allah yana cewa wai khudhul hikmata fi ayyi wa'in shi'ta. In ka ga wani abu, wani yayi abu na hikima, ko waye, ɗauko kai amfani da ita. Yawa, alhikmatu dallatul mu'mini aina ma wajadaha fa huwa ahqqu biha. Yawa.
Na'am.
To sai wanne?
نعم. حدثنا عبدان عن عبد الله عن ابن إبراهيم بن طهمان قال حدثني الحسين المكتب عن ابن بريدة عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: كانت بي بواسير، فسألت النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة، فقال: صل قائما، فإن لم تستطع فقائدا، فإن لم تستطع فعلى جنب. الحديث.
حدثنا عبدان، عبدان ya zantar da mu, an Abdullahi, ya karbo daga Abdullahi, an Ibrahim, ya karbo daga Ibrahim dan Ahman. قال ya ce حدثني الحسين، حسين ya zantar da mu, al-Muktibu, an Ibn Buraida, ya karbo daga Ibn Buraida, an Imran ibn Husayn, ya karbo daga Imran dan Husayn, Allah ya kara masa yadda, ya ce kanat bi bawasiru, ina da ciwon basir. Fasaltu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an salata, akan sallah. Fa qala, sai ya ce salli qa'iman, kai sallah daga tsaye in zaka iya. Fa in lam tastati, in baka iya, fa qa'idan, kai daga zaune. Fa in lam tastati, in baka da iko, fa ala janbin, to sai kai akan gefe. To shi wannan basir ya danganta, shin ciwon ne yake hana a yi sallar, ko kuma a'a ba ciwon ba ne?
Na'am.
Rashin iya riƙe alwala ne. Idan ciwon ne, to wannan wani abu ne daban. Amma idan rashin riƙe alwala ne, su malamai sun yi bayanin cewa alwala akwai halin da ake shiga ba ta ɓaci. Kamar misali, mutumin da yake da basir bai iya riƙe alwala, to in yi alwalarsa, wannan rikin da zai fito masa ba zai ɓata masa alwala ba. Mutumin da yake da ciwon fitsari, in yi alwalarsa, shi ma fitowar bauli ba zai ɓata masa sallarsa ba. Mace mai istihala, ita ma zubar jini ba zai ɓata mata alwalarta ba. Shine Abu Muhammad a cikin risalarsa yake cewa wa yustahabbu laha wa lisalasal bauli an yatawadda li kulli salatin. An so gare ta, ita mace mai istihala da wanda yake da salsal bauli, su yi alwala, su sabunta alwala a duk lokacin da za su yi sallah. An so. Idan ba su sabunta ba, alwalarsu tana nan. To ya danganta da yake shi basir ciwo ne wato kala-kala. Allah ya kare mu. To.
آمين. باب إذا صلى قائدا ثم صح أو وجد هفة تمم ما بقي. وقال الحسن: إن شاء المريض صلى ركعتين قائما وركعتين قائدا. الحديث.
Na'am. Babu kenan idza salla qa'idan, idan mutum ya tashi zai yi sallah, to sai ya zama ba zai iya tashi ba, ya sai yake daga zaune, sun masaha, sannan sai ya samu lafiya, an waje da khifatan, ko ya samu sauƙi, tammama ma baqiya, sai ya cika abin da wato ya rage masa daga tsaye.
Na'am.
Imamu Hassan Sise, Allah ya jaddada masa rahama, yana bayani lokacin da Shehu ya rasu, ya zo ake yi wa juna ta'aziyya.
Na'am.
Sai ya ce Shehu yana da himma wajen ibada. Ya ce ni ke sallah, Kabiru Fai ke ta da iƙama, yana kan gado yana bin musalla.
Na'am.
Wani bi za ka ga yana kwance za a soma sallar, amma da ya samu sauƙi sai fab sai tashi sai bi mu. Wasu lokatai kuma za a yi azahar da shi baya iya tashi, amma in ya sami sauƙi la'asar ta zo sai ka ga ya tashi tsaye muna sallah da shi.
Na'am.
To wannan shine abin da wannan nassin yake magana.
Na'am.
Wa qala al-Hasan, Hasan ya ce in sha al-maridu, idan mara lafiya ya so, salla raka'atayn, sai salla raka'o'i guda biyu qa'iman daga tsaye, wa raka'atayn qa'idan, raka'o'i guda biyu kuma daga zaune. Ma'ana idan mara lafiya ya tashi yana sallah raka'a huɗu ce, sai daga tsaye ya je raka'a biyu ta biyu nan da kyar ya kai.
Na'am.
To ya zauna sai ya kawo raguwan guda biyu daga zaune.
Kenan fa. Na'am.
Amma wannan idan sallah ce ta nafila babu komai, ka iya shiga sallar nafila da niyyayi daga tsaye kuma ka zauna ka cika da ita.
Na'am.
Yawwa, kamar misalin sallah yanzu da ake ta tarawihi, ka san duk daga tsaye ake. To sai ka shiga sai ka ji gajiya, an yi raka'a ɗaya sai ka ji ka gaji, to sai ka yi zaman ka sai an gama karatun da ake, ka yi ruku'i ka yi sujada da kai.
Na'am.
Ai sallame shi kenan, salamun ƙaulan, ba kai laifi ba. Eh.
نعم. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين أنها أخبرته أنها لم تر رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي صلاة الليل قائدا قط حتى أصن، فكان يقرأ قائدا حتى إذا أراد أن يركع قام فقرأ نحو من 30 آية أو آيتين أو 40 آية ثم ركع.
Na'am. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زن تدمو، قال يتي أخبرنا مالك، مالك يا شيدا منا، an Hisham, abin da ya samo daga Hisham dan Urwa, shi kuma abin da ya samo daga babansa, shi kuma abin da baban nasa ya samo daga Sayyidatina Aisha babar mu'mine, annaha akhbaratu, ita ta gaya masa, annaha ita lam tara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bar taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yusalli salatan layli, yana sallan nafila ba ka'idan daga zaune kaddu da dai.
Na'am.
Hatta a sanna, har lokacin da wato shekarun suka tura, fakana ya qara'u qa'idan, ya kasance yana karatu daga tsaye, yana karatu daga zaune, hatta idza arada an yarka'a, in yana so ya ruku'i, qama, sai ya tashi, faqara'a nahwa min 30 ayatan aw 40, sai ya karanta aya 40 ko 30, sun maraka, sannan sai ruku'i. To wannan lokacin da wato ya soma tsufa, ma'ana shekaru suka soma zo masa, jikin ya zama ba iya ɗaukar abin da ake da.
Na'am.
To wannan yana daga abin da ya kamata mutane su lura. Akwai wani zama da ake cewa da shi na istiraha. Duk inda muka biyo na karatunmu ba a samu inda annabi yake yin sa ba sai lokacin da jikinsa ya yi nauyi, ma'ana lokacin da ya soma jikin ya soma rauni, ba zai iya in ya taso ya yi farab ya miƙe ba.
Na'am.
Dole sai ya zauna. To ai kaga wannan a kamata a ce a bawa waɗanda lokacin ya riske su.
Na'am.
Amma kai da ƙarfinka da komai, wai in kai sujada sai ka zauna kana ka miƙe. Ai kaga wannan kamar rashin fahimtar yadda abin yake ne.
Na'am.
Manzo Allah sai da ya tsufa ya zo masa, Jikin nasa ya yi rauni saboda aikatuwa da aka yi.
Na'am.
To shine ba zai iya yunkura ya tashi ba, to sai ya zauna kana sai ya tashi. Shine zama na istiraha. Eh?
Wai cewa ake wai ƙarin lada ne.
To wacce aka yi da can duk ba ladan? Sai ka ce wanda zai dambe. Ai kai dai in dai wato tafiya ta yi tafiya, mutane za su ga abubuwa da yawa wayanda suke, amma ka ga malaman nan namu wallahi sun ɗora mu akan tantagariyar daidai.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, sun ɗora mu kan tantagariyar daidai.
Ƙwarai.
Dan ba ƙaramin fahimta suka yi wa addini ba. Yawwa, ban ce da kai lahallari ba, ban ce da kai askari ba, muktasar ɗin nan wanda yana ganin kamar samare ne na mazhabar Imamu na Maliki gaba ɗaya. To malamanmu ba wai fahimtarsa ba, akwai waɗanda suka haddace shi kuma suna takararsa yaumiyan yadda ake takarar Ƙur'ani. Ƙwarai kuwa, shi Malam Abdullahi Salga kullum sai ya yi takararsa, kullum sai ya yi takarar muktasar. Saboda haka in ya zauna aka ce karatu ne na muktasar, to ai maganarsa ita ce ta ƙarshe.
Na'am.
A gani? Amma duk da haka malam kusan rasuwarsa yake cewa Malam Abdulmajidi ya je ya samo masa muktasar, a yi masa gafaka zai tafi makaranta. To shi ne abin tambaya, shi ma Malam Abdulmajidi abin da ya faɗa kenan. To ai ba za a iya cewa an kiya ba, aka je aka samo masa, amma ina za a je karatun? Ba inda za a je karatun. A an wuce, an wuce. Wannan amin amin. An yi wani sharifi a nan.
Na'am.
Mutumin Libya, Shehi Alami. Sharu Alami. To wannan wato yana daga cikin waɗanda suka san darajar Shehu Abdullahi Salga.
Na'am.
Kullum in ya zo sai ya aika, yana aikawa sai malam ya taso ya zo. To ran nan sai ya aika, aka daɗe malam bai zo ba. Sai can sai ya je, ya ce, Shehu Abdullahi, baka samu labarin saƙo na ba? Ya ce, Sharif, na samu, amma na wanke rigata ne na shanya, ina da na laga gwado, shi yasa na bari sai ta bushe. To shi kenan, to rigar da ya zo da ita sai ya ɗauko riguna guda biyu, sai ce, to gaftu malam, ga wannan in za a zo za a yi zaman karatu ita za a sa.
Na'am.
Wannan ran Juma'a ko ran Idi ita za a sa.
Na'am.
Amma wannan taka ka bani ita. To ya bashi wannan rigar tasa. Wata rana to ya Alhaji Ubaringin, Allah ji kansu.
Amin.
Ya same shi, sun haɗu da shi, da ya ji labarin shi mutumin Kano ne, sai ke tambayar ya shi ya Malam Abdullahi Salga, ya wane, ya wane, suna lafiya. To sai labari har ya kai nan. Sai yake cewa da shi, rigar tana nan waje na aje. Alhaji Uba ya ce sai na dinga lallashinsa, na dinga lallashinsa. Ya ce likafani nake so za a yi man da ita.
Na'am.
Likafani za a yi man da ita. To shi Alhaji Uba Ringim, Allah ji kansa, an ci ya samo ta. To ko da ita ake masa likafani ko ba da ita ba, Allahu alam. Na'am.
حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن يزيد وأبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي جالسا فيقرأ وهو جالس، فإذا بقي من قراءته نحو من 30 أو 40 آية قام فقرأها وهو قائم، ثم يركع، ثم سجد، يفعل في ركعة ثانية مثل ذلك. فإذا قضى صلاته نظر، فإن كنت يقظا تحدث معي، وإن كنت نائمة ارتجع. الحديث.
حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زنتر دمو، قال أخبرنا مالك، مالك يا زنتر دمو، عن عبد الله بن يزيد، يا كربو daga عبد الله بن يزيد، عن أبي النضر، يا كربو daga أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله، bararren bayan Umar dan Ubaidillah, an Abi Salama, ya karɓo daga Abi Salama dan Abdurrahman, an Aisha, ya karɓo daga Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, kana yusalli jalisan, ya kasance yana sallah daga zaune, fa ya qara'u wa huwa jalisun, sai yayi karatun sallah daga zaune. Fa idza baqiya min qira'atihi nahwan, idan abin da ya rage wa karatun nasa ya zamanto kimanin aya 30 ne ko 40, kama sai ya tashi tsaye, fa qara'aha, sai ya karanta ta, wa huwa qa'imun, yana tsaye.
نعم.
Sun mai yarka'u, sannan sai ruku'i, sun mai sujud, sannan sai sajada. Ya fa'alu fi raka'ati saniyati misal zalika, a cikin raka'a ta biyu yana aikata irin haka. Fa iza qada salatahu, idan ya gama sallarsa, nazara, sai ya duba. Fa iza kuntu ya qaza, in ina farke ne, ta haddasa mai, sai ya dan yi magana da ni. Wa in kuntu na'imatan, idan bacci nake, in tsaji shi ma sai ya kwanciyarsa.
نعم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
آمين. آمين.